Tsafi a nan.
Ina mai neman afuwarka, ya babana, ban san kiran uwar tsafi ba zai ɓata ma rai ba. Na je wajenta ne akan wannan aiki da na sa a gaba, kuma ta umarce ni don karɓo mata ƙullin tsafinta da yake a gare ka.
Da na san aikin nan da na ɗaure magin kai zai janyo fitina da maido baya gaba, da ban ɗaure magin din kai ba.
Ya babana, ina so da ka taimaka mini, ka bani wannan abin domin kai uwar tsafi da taimaka min, domin je ɗauko Gimbiya Lawisa ta birnin rana.
Kai Sarkidu, kan na sake jin wannan magana a bakinka, kuma ina mai umartar ka da ka ɓace min daga nan, kada na ƙara ganin ka.
Na haɗa ka da girman wuta, ya babana, ka sanar da ni wace ce uwar tsafi da ba ka so a matsinanta kusa da kai, kuma ka taimaka min da kullun tsafinta domin kai mata ta taimaka min domin ɗauko Gimbiya Lawisa.
Har abada ba zan taɓa manta wannan ranar ba, ranar da baya ta damun gaba.
Ya babana!
Dakata!
Ya babana!
Dakata! Karbi! Karbi riƙe. Wannan shine kullun tsafinta a cikin tukunyar nan. Kuma na umarce ka, kada ka sake zuwa min nan, har sai ka kammala wannan aiki.
Na barka lafiya kai babana, kuma na bi ka bashin tambaya ta wace ce uwar matsafa.
Kai, na rantse da abun bauta safari, daga nan ba inda zan ƙara matsa, saboda kwa ƙarfi na ya gama ƙarewa, na galabaita fikir.
To fa lalle wa'adinka ya kusan yi. Za mu iya tafiya mu barka a nan wajen.
Kaga Sadiliyanu, ƙoƙari za ka yi ka daure, ku ɗan matsa gaba. Ni zan ɗan raɓe nan domin ɗan samo ma abin da za ka ci.
Ka ji zance na gaskiya. Abun bauta safari albarkaci rayuwarka joga.
Balhunu, ku daure ku tafi da shi ku yi gaba. Zan biyo ku a baya. Duk inda kuka samu guri sai ku yi sansani a nan, zan same ku.
Shikenan joga, amma ka kula domin ka san dajin nan akwai matuƙar hatsari.
Ka kira ni na amsa, shugaba Sabir.
Uban nasara, na kira ka ne domin ka ɗauke ni, ka kai ni inda abokan tafiyata suke.
Ka buɗe kunnuwanka ka ji ya shugaba Sabir. A hali yanzu ba zan iya ɗaukan ka ba. Saboda boka Sarƙidu, ɗan Shaddadu, ya goga miyan tsafinsa a jikinka. Idan har na ce zan ɗauke ka, to ƙonewa zan yi. Ka ci gaba da tafiya, a hankali za ka haɗu da 'yan uwanka. Idan da wani abin ka sake kira na.
Ka san shi ne? Kun san juna ne? Ya na ga haka kuna ta ƴar kallon kallo.
Abokina ne ba na san shi mana.
To ai shi ne wanda zan aura ai.
Wannan ɗin?
Eh. Shi ne wanda nake gaya maka.
Wannan mutumin banza ne fa. Tun mazan garin nan ki rasa wanda zaki aura sai wannan sakaran talakan.
Kash, Hajiya, dama baki mare shi ba, saboda ƙuruciya ce take damunsa.
Wannan shi ne babanka nan gaba.
Idan na ce kuma ban amince ba fa?
Na rasa ta yaya za na kalle ka da idaniya. Kamun uzuri na yi laifi a rashin sani. Na san ana barin wani
It is the very similitude nature of the contemporary northern Nigeria.
Idan ɗan Hajiya ya tashi, ki gaya mishi na fita. Ina fata dai abokinka ya maka a bayanin komai ko?
Gaskiya ne ya min bayani, kuma zan yi ƙoƙari insha Allahu ni ma ta ɓangare na ba za a samu matsala ba. Kuma ko Hajiya ce ta tambaye ka a ina ka je, ba za ka faɗa mata ba.
Ba ka da matsala. Idan fa na tabbata na bincike wannan abin da kake faɗan ba gaskiya ba ne, sai na mugun sabar maka.
Na rantse maka da Allah wannan abin da nake faɗa maka gaskiya ne.
Ka gaya masa mahaifiyata ce?
A'a, gaskiya ban gaya masa ba. Ai ni na ɗauka ya san mahaifiyar taka ce.
Ha! To, a ina ya san ta, a ina suke haɗuwa?
Kana ji? Akwai wani wuri, wurin da nake kai ta wurin shaƙatawa. A nan za ka je ka same su a 'yan teburansu da 'yan lemansu suna ɗan maganganunsu na soyayya.
Wallahi Jamilu, dama so nake in ga in roƙe ka in baka komai ko za mu iya haɗuwa an jima kaɗan.
Haka ne Hajiya, dama kuma Malam Bahaushe ya ce tsautsayi ba a sa masa rana.
Wato Balhunu, ni abin da yake bani mamaki shine irin wannan doguwar tafiyar da muka yi ba tare da mun samu Sabiru ba. Anya kana ganin wannan shaiɗanin bokan bai halaka shi ba kuwa?
Ni na sani cewa duk inda matashin bokan nan zai kai Sabiru, na tabbata ba abin da zai iya masa, sabida abin bauta yana tare da shi. Nafi, ni a ganina himma za mu ƙara da azama domin mu tunkari tsoho Hakimu.
Balhunu, Yaushe kake ganin za mu iske jejin nisan nisa tukunna mu samu tsoho hakimu? Kuma ma menene ribar hakan idan mun je ba Sabir?
Nafil, na tabbata yanzu duk inda Sabir yake yana kan hanyarsa ta zuwa nisan nisa. Kuma na tabbata da cewar idan ya isa jejin nisan nisa zai jira mu.
Kaga Balhunu, wai ya za a yi ba abinci ba wani ɗan ruwa da za mu samu mu ɗan sha irin wannan tafiya zuwa nisa nisa, banda tarin matsaloli da muke tattare da su nan gurin ma da muke zanne ba tabbas ce da mu a nan gurin ba. Kamata a ce an ɗan samu ɗan wani abinci kamar yalo ko irin 'ya'yan itatuwan nan su goruba, ɗinya.
Sadiriyanu, kai fada kare ne kuma mai biyayya ga abin bauta Safari. Yanzu maganar ake ta Sabiru da kan abin bauta Safari, kai kuma kake mana maganar abinci.
A Balhunu, dole a yi maganar abinci mana. Eh, da ka zo kana ta maganar wani Sabiri Sabiri, da maganar ɗan uwanmu kuka yi ma da muka baro shi a baya, Juga, da ya ɗan raɓe mu ga abin da ya ɗan samo mana ko ma ɗan samu ma taɓa. To ko bishiyoyi da kake ganin su, su ma sai an musu ban ruwa suke samun damar tashi, barantana mu 'yan adam.
Ba zan yi mamaki ba, saboda kakana ya faɗa min cewa kakanka kafin ya zo ƙauyen Safari, Allahn girki yake bautawa. Kaga kwa dole ka yi gadon ƙaunar girki.
Kai, mu fa da girki iya wuya ne, a kawai. A ai dole kawai mu ji ciki ya ɗauka, ita ce magana.
Ya ke uwan tsafi, ga alƙawarin da ɗaukan miki, na kawo miki shi.
Ka yi matuƙar cancanta da in taimaka maka domin in baka tsafin da zaka je ka ɗauko Gimbiya Lawisa. Yanzu zan baka tsafi mafi girma da zaka je ka ɗauko Gimbiya Lawisa ta birnin rana.
Ka san shi ne? Kun san juna ne? Ya na ga haka kuna ta ƴar kallon kallo.
Abokina ne ba na san shi mana.
To ai shi ne wanda zan aura ai.
Wannan ɗin?
Eh. Shi ne wanda nake
Wannan mutumin banza ne fa. Duk mazan garin nan ki rasa wanda zaki aura sai wannan sakaran talakan.
Kash, Hajiya dama ba ki mare shi ba. Saboda ƙuruciya ce take damunsa.
Wannan shi ne babanka nan gaba.
Idan na ce kuma ban amince ba fa?
Na rasa ta yaya za na kalle ka da idaniya. Kamun uzuri na yi laifi a rashin sani.
Na san ana barin wani naka don kunya.
It is the very similitude nature of the contemporary northern Nigeria.
Idan ɗan Hajiya ya tashi, ki gaya mishi na fita. Ina fata dai abokinka ya maka a bayanin komai ko?
Gaskiya ne ya min bayani, kuma zan yi ƙoƙari insha Allahu ni ma ta ɓangare na ba za a samu matsala ba. Kuma ko Hajiya ce ta tambaye ka a ina ka je, ba za ka faɗa mata ba.
Ba ka da matsala. Idan fa na tabbata na bincike wannan abin da kake faɗan ba gaskiya ba ne, sai na mugun sabar maka.
Na rantse maka da Allah wannan abin da nake faɗa maka gaskiya ne.
Ka gaya masa mahaifiyata ce?
A'a, gaskiya ban gaya masa ba. Ai ni na ɗauka ya san mahaifiyar taka ce.
To, a ina ya san ta, a ina suke haɗuwa?
Kana ji? Akwai wani wuri wurin da nake kai ta wurin shaƙatawa. A nan za ka je ka same su a 'yan teburansu da 'yan lemansu suna ɗan maganganunsu na soyayya.
Wallahi Jamilu, dama so nake in ga in roƙe ka in baka komai ko za mu iya haɗuwa an jima kaɗan.
Haka ne Hajiya, dama kuma Malam Bahaushe ya ce tsautsayi ba a sa masa rana.
They are the modern youth copycats and representation into intervene and the complex challenges.
Dan Allah taimako ɗaya zaki mini. Kar ki azabtar da zuciyata da yaudara ko cin amana.
Me yasa kake tunanin zan yaudare ka?
Da ke da kuke waya?
Wallahi yaya Kabiru ne ya kira ni wai sun yi kewata a gida. Amma me ya faru na ga ranka ya ɓaci? To ai kai wannan kishi naka ya wuce na hankali. Na kusa zuwa saboda an kusa a ba mu hutu.
Ina ji a raina da wani sauran kuka waya ba da ya Kabiru ba. Kawai ba san kika mani. Ni fa abu ne wallahi mugun kishi gare ni. Dan ko kuda na ga hau kanki ganin ki kawai zan iya ɗaukan bindiga a
Bayan ga mu tare? Lallai kam. So kake ka kafa tarihin soyayyar mu kamar ta Laila da Majnun kenan. Kai dai ka cika zumuɗi wallahi.
Ba dole ba, wanda zai mallaki kamar ki ai dole ne ya zumuɗi.
Shi kenan ya isa haka.
Jamilu, jiyo ka kalle ni. Wallahi ina son ka. Zan iya ba da rayuwata a kanka. Ka amince da ni. Duk abin da kake so zan maka.
Kai kaɗai ne a cikin zuciyata. Zuciyata babu wani gurbi da wani zai samu har ya zauna a cikinta.
Sarkin zaƙi kuma Hajiya, sai ka ce wani sukari?
Ina nufin sarkin zaƙin zance rau rau rau.
Wato tsohuwar banza ce ma.
A tsohuwar banza ce mana, sai dai kawai ka bari Allah da ya kai ramo ga harawa nake gawa ba.
Wallahi Jamilu ba komai. Gaskiya na ji daɗi sosai. Shi yasa na ga ya kamata in zo har gida in nuna farin ciki na.
An insight into Hausa popular culture in modernity. This is the idea of a literary student teacher, literary activist Malam Hashim Abdullah, written by the Julia Hashim, directed by the modern versatile director Shafiu Ali Melantar.
Ba wata abota na faɗa ma dama ɗaya zan iya baka kawai in za ka kalmar shahada ka kalmar shahada, kashe ka zan yi kowa ma ya huta.
To na ji, dakata amma.
Watch it on Maiwake KTV on YouTube.